عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda ‘yan uwa masu albarka suka ji a cikin wannan masallaci namu mai albarka cewa wannan daura ce da kamar yadda nake iya fahimta shine ake gabatar da ita ko dai shekara-shekara ko lokaci bayan lokaci, kuma malamai da dama sukan zo don su gabatar da fefa akan iya abin da Allah maɗaukin sarki ya sanar da su. Kuma wannan al'amari ne mai kyau da ya kamata a ce ana samu a gurare da dama, musamman saboda barbarar miyagun aƙidu da ake samu suna shigowa cikin al'umma. Alhamdulillah, duk da irin wannan matsaloli da muke gani, kuma ba za mu gushe ba, muna sa rai, muna kyakkyawan fata, musamman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da malamai na sunna wanda za a gansu asalinsu daga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sun zo ne daga Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kuma wannan yana daga cikin wato ƙoƙari na shugabanninta a ƙasa da jiha da kuma local government. To da haka duka shugabannin Izala gaba ɗaya, tun daga shugabanmu na kwata-kwata Sheikh Abdullahi Balalau da kuma sauran shugabanni da muke ganin su a jihohi da local government da wanda suke riƙar makamai daban-daban a ƙasa ko a jiha ko a local government, muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu akan wannan ƙoƙari nasu. Wannan ba za ka raba shi kamar yadda na faɗa da ƙoƙarin ƙungiyar Izala ba, don fitowar ƙungiyar Izala a 1978 ko wani a makamancin haka, wato ya dakatar da abubuwa da yawa a ƙasar nan na bida'a da sauransu. To alhamdulillah, mawdu'in da za mu magana an ce muhimmancin riko da bida'a da kuma nisan, I'm sorry, muhimmancin riko da sunna da kuma nisantar bid'o'i. To amma ni nawa topic din sai zama wujubu tamassuki bis sunna bil kitabi was sunna wa tarkil bid'a, sai nace adilla wa fawaid. Mana wajabcin riko na kankan da sunna da Qur'ani da sunna da kuma barin bid'a shi ma wajibi ne. To amma zan kawo dalilai in kawo fa'idoji. Waɗannan fa'idojin abin da za su nuna kamar ƙa'idoji ne na fahimtar sunna da kuma nisanta ita bid'a din. To don haka kaga mawdu'in abin da ke cewa wajabcin riko da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan shine addini. Sannan da wajabcin barin bid'a shi ma wannan addini ne. Ma'ana mu ahli sunna ba ma yin abu da molanka, shi yasa aka ce adilla wa fawaid, dalilai da kuma fa'idoji. To bayan alhamdulillahi rabbil alamin, sai kuma usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah. Ina yin salati da sallama ga wanda aka aiko shi don ya zama jin kai ga dukkan halittun Allah baki ɗaya, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa da wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako ce ranar alkiyama. Bayan haka, abu na farko da zai nuna mana wannan maudu'in namu shine sai ɗauko gaba farko, wujubu tamassuki bil kitabi was sunna, wajabcin riko da Qur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai na jamma'a dalilan. Wa'annan dalilan sun hada da ayoyi na Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganar malamai, wanda da wannan ake yin addini. Addini gaba ɗaya shine qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bitamwih. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, wannan da shi ake addini. Muna gane ha? Aya ta farko da za mu lura da ita ayar wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Anan gurin zan ba ɗaliban Qur'ani wata fa'ida guda ɗaya. Faɗin kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun, wannan ya zo su huɗu a cikin Alqur'ani. Guri na farko, walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allakum menene la'allakum ta'qilun. Sai wannan la'allakum tahtadun, sai kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Can la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fa kafaratu it'amu asharati masakin, har zuwa dai ƙarshe. To na ƙarshe na cikin suratul Nur, kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi wallahu alimun hakim. Amfanin riƙe wannan, duk inda ka zo ka san me zaka ci. To wannan ayar abin take cewa mu yi riko da hablullahi gaba ɗayan mu, kada mu rarraba. To menene hablullahi? Wanda daga cikin malaman tafsiri suka ce hablullahi shine al-islam, wasu suka ce ash-shari'a, wasu suka ce al-qur'an, da wasu fassarorin kamar makamacin wannan. To da su ne ake so mu riko. Ma'ana duk abin da za mu yi addini da shi ya zama hablullahi shine qur'ani, ko ka ce shari'a, ko ka ce al-islam. Mun gane? Sannan Allah ya ce fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Allah ya ce da Annabi sallama kai riko da abin da aka ma wahayi zuwa gare ka. Me aka mai wahayi? Alqur'ani da hadisi. Da alqur'ani da hadisi duka wahayi ne. Domin Allah ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba, sai ya ce wal hikma, wadhkuru ma yutla alaykum min a wannan wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, wancan kuma wadhkuru ni'matallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitabi wal hikma. Zan yi bayanin menene hikima a gaba in na zo kan gaba. Sannan Allah ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, sannan muka sanya ka akan wata shari'a daga al'amari, shine musulunci, fattabi'ha, kabita, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, kada ka bi hanyar waɗanda ba su da sani. Allah ya faɗa ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga wajen ubangijinku, shine Qur'ani da sunna. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku bi wani abu koma bayan wannan alqur'ani. Qalilan ma tadhakkarun, in kadan ne suke wasuwa. Da haka hadisin al-Irbad ibn Sariya, hadisi ne da yake cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Abi Dawud, da yake cewa salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zati yau manzo Allah ta rana ya mana sallah. Bayan ya mana sallah, thumma aqbala alaina fa wa'adana mau'izatan baligha, sai manzo Allah ya juye mana wa'azi, wa'azi isasshen wa'azi wanda yake isa zuwa ga zuciya. Zarafat minha al'uyun, idanu sai da suka zubar da hawaye wannan wa'azi. Wajilat minha alqulub, zukata sai da suka raura. Dama haka mu'mine suke. Sun mu'mine idan dhukira Allah sai zama wajilat qulubuhum. Faqala qa'il ya rasulullah, sai wanda daga cikin sahabbai ce ya ma'aikin Allah, ka anna hadhihi mau'izatu muwaddi'in famadha ta'hadu ilaina? Ya ma'aikin Allah, wannan wa'azi sai ka ce wanda yake ban kwana zai bar duniya, wannan wa'azi yayi kama da wa'azi mai ban kwana. To me kake umartar mu da shi? Me zami maka a matsayin alƙawari me kake umartar mu da shi? Sai ya ce usikum bi taqwallah, ina umarta ku da jin tsoron Allah. Wannan jin tsoron Allah da kuke gani, duk wahalar da ake ciki yanzu shi muka rasa. Da a ce akwai wannan tsoron Allah ya cika al'umma, da ba irin wannan halin muke ciki. Kuma in muna neman mafita dole mu ji tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. In muna neman sauƙi dole mu ji tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Kaga wannan jin tsoron Allah shi sai ya ce usikum bi taqwallah. Ina umarta ku da jin tsoron Allah, was-sam'i wat-ta'a, da kuma ji da bi. Shugabanni sun ce kayi, ka saurare su kuma ka ji ka bi, in dai ba sabo ba ne, saboda innama ta'atu fil ma'ruf. Wa in 'abdan habashiyan, koda a ce bawa ne na Habasha, ma'ana tunda ai bai kai darajar Larabawa a wannan lokacin da ake magana, ko bawa ne ba Habashi baƙar fata, to lalle kuma ya da'a. Fa innahu man ya'ish minkum ba'di fa sayara ikhtilafan kathira. Yadda sha'anin yake, duk wanda ya rayu a cikin ku a bayana zai ga saɓani da yawa. Muna ganin saɓani ko ba mu gani? To abin da za ku yi shine, manzala sai ba mu ka'ida. Wannan ka'ida ita ke hana mutum bata.
Za a ga aƙidu daban-daban. Misali yanzu akwai Shi'a, akwai Tijjaniya, akwai Qadiriyya, akwai wannan shaitaniyun. Yawa, ga sunan dai kala-kala. To da haka ba za ka ce kuma ga Izala sunna ko? To ba za ka ce mu ne masu gaskiya ba. Manzo Allah ka'ida ya baka, duk wanda ya cika shikenan yana ciki. Sai ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, ko alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i al-mahdiyyin ar-rashidin. Sai ce ina umarta ku, in ku ga wannan sabanin, to umarnin da nake muku shine ku bi sunnata, ku bi sunnan kalifofi na shiryayyu masu shiryarwa. Muna gane ha? Malam da yake cewa na yau Professor raddi. Professor abin da ya kawo hadisi ya kawo na rabuwa al'umma. Hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma ashabu sunan. Da ya ce iftaraqatil yahud ala 71 firqa wa iftaraqatil nasara ala 72 firqa wastaftariqu ummati la 73 firqa, sai ce kulluha fi nari illa wahida. Yahuda 71, Nasara 72, mu al'umma mu sai ta gaskiya 73. Manzo Allah sallallahu ya ce dukkan su ƴan wuta ne banda ƙwaya ɗaya. Yanzu a cikin firkar wannan al'umma, rabuwar wannan al'ummar gida 73, to 72 duk ƴan wuta ne. Ɗaya ne ƴan aljanna. Sabai suka ce, ya ma'aikin Allah, su wane ne wannan guda ɗayan? Ya ce ma kanu alama ana alaihi yawma ashabi, wanda suka kasance akan abin da nake ni yau ni da sahabbaina, to nan su ne masu gaskiya. Malamin sai ƙalubale ce, ya ce duk duniya ba wani malami da ya yi istiksa'in waɗannan ƙungiyoyin, ya ce ga su, ga su, ga su, ga su. Ya ce ba a yi ba. To ni kuma na tashi na ce to zan mai raddi, amma zan mai raddi da littafin Kadiriya da kuma littafin Tijjaniya. Ibrahim Inyas a cikin Kashiful Ilbas sai da ya lissafo 72, da ya zo kanta ukun ya ce wa ammal firkatun najiya, ya ce amma firkar da za ta kuɓuta ta tsira ta shiga aljanna, sai ce hum ahlu sunnatil bayda, sai ce su ne ahlu sunna wanda suke tafiya akan sunna faratas, wanda kuma mutum ko daga bacci ya tashi idan aka tambaye su waye suke tafiya akan sunna kuma sunna ta zama faratas ba ta kuɗi ne a ciki, su ne ‘yan Izala, ko ka ce Wahabiyawa ko Salafiya. Ai sunan kenan, Izala, Wahabiyawa, Salafiya. In ga dama ka ce ‘ya'yan gumu ma gaba ɗaya shi kenan. Muna gane ha? Wannan sunna din Annabi ya ce tamassaku biha wa addu alaiha bin nawadi. Ku riko na kamkam da ita. Ku riko na kamkam da ita. Sannan ku riƙe ta da fiƙoƙinku. Ka san riƙe abu da fika, wato riko na kamkam kenan. Sai ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umur. Na hane ku da fararrun al'amura. Na hane ku da fararrun al'amura. Mana a addini a farar da wani abu da Allah ya hana. Sai ya ce fa inna kullu muhdathatin biɗa, dukkan wani fararren abu biɗa ne, wa kullu bid'atin dalala. To wannan yana nuna mana wajibcin riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To menene sunna? Menene wannan? Yana magana ne akan Qur'ani da hadisi. To menene hadisin manzo Allah? Shine qaulun nabi, fi'lu wa taqriru. In ka tsaya iya nan makai. Hadisin mu na gaba shine hadisin Abu Hurairah, shine dalili kuma na shida. Yace lalle inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. Allah ya yarje muku abubuwa guda uku, ya ki muku abubuwa guda uku. Fa yarda lakum, Allah ya yadda, an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Ku bautata masa, kada ku sanya masa abokin tarayya. Duk gwagwarmayar da Izala take akan wannan ne, kuma duk gwagwarmayar da ake so mu yi akan wannan ne. Duk annaba da suka zo akan wannan abota wa Allah, kada a yi mai, kada a yi shirka. Saboda shirka tana da hatsari. Yanzu duk laifin da mutum ya mutu yana yi, mutum yana zina, yana luwaɗi, Yana shan giya, yana kaza, yana kaza, yana kaza, in dai yana nan a musulunci, in ya rasu baka yi saka ce mai dan wuta ba ne direct. Yana cikin mashi'a ta Ubangiji. In Allah ya so sai ya gafarta masa saboda imaninsa. Sannan abu na biyu kuma ba zai dawoma a wuta ba. Muna gane ha? Amma duk mutumin da ya mutu yana shirka, to wannan kawai yana mutuwa kaulan wahidan dan wuta ne, matuƙar ya mutu da shirka. Shi sa Allah ya hana yin shirka. Shi sa kullum magana da muke akan tauhidi. Allah ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'budu min ash-shakirin. Duk da malaman tafsiri irin su Imam al-Qurtubi da wani suna cewa wannan an gaya manzon Allah ne, amma an san shi ba zai shirka ba, mu ake nufi. Allah ya yi ma wahayi, ya yi wa annabawan da suka zo kafin kai wahayi, da za ka yi shirka da sai an ɓata ayyukanka, ka kasance daga cikin wanda suka yi asara. In Allah ya ce maka yi asara, yana nufin kai dan wuta ne. Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falyubtikunna adhanal an'am wala amurannahum falyughayyirunna khalqallah ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. Kai wannan an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a, na sha karantawa, amma nan tunda yanzu na zo zan karanta aya 10 annabawa 18 Allah ya hada a waje ɗaya ce da za su yi shirka sai ya bata ayyukansu. Ya fara daga wajen watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Sai ce min aba'ihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim wastabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Sai ce walau ashraku. Yace da waɗannan annabawan da su da zurriyarsu da ƴan uwansu da ƴaƴansu za su yi shirka, Allah ce la habita anhum ma kanu ya'malun, da duk abin da suka yi na lalata sun shiga wuta. To abu nabi da Allah ya shine wa anta atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mi riko da igiyar Allah, shine Qur'ani da sunna, shine musulunci, kada mu rarraba. Addini ba ya rarraba. Shi yasa da zaka ji aya ta gaba cewa wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Kada ku zama kamar wanda suka rarraba suka saba. A so ake a gamma al'umma guda ɗaya. To menene yake hada kan mutane? Shine sunna. Shi yasa zaka sahabbai a haɗe suke. Shi yasa zaka duk wanda ya kaucewa hanyar sunna shi ya raba addini. Da za a ce in izala ne suka raba addini, ba mu muka raba ba. Mu muna nan akan addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma su ne suka kauce. Kuma yanzu Malam Aliyu yana daga cikin manyan manyan malaman izala, inda yanzu zai zo ya kawo mana abin da ya saba Qur'ani da hadisi sai mun mai magana. Ba za mu kalli cewa shi babban malami ne, amma dai za mu girmama shi, za mu mutunta shi, amma za mu ce akramaka Allah, wannan abin da kawo ta saba wa hadisi a cikin Bukhari da Muslim da Musnad na Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi. Shi kuma ba zai girman kai ba, zai karɓa, ba zai kalle mu kanana ɗalibai ba, a'a zai karɓa sai gyara. Wannan mun koyi wannan tarbiyyar tun daga gurin sahabbai. To abu nabi shine wala tafarraqu, kada ku rarraba. Wa yakrahu lakum qila wa qala, ya hana ku an ce naci, mana yawo da magana. Wa kasrata su'al, da yawan tambaya amma mara amfani. Amma an tambaya mai amfani ce ayi ta. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma mara amfani ce la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha hina yunzal alquran, zuwa ƙarshe. Sannan wa ida'atul mal, manzo wato Allah ya ki mu ringa tozartar da dukiya, ma'ana duk dukiyar da za mu amfani da ita, mu amfani da ita inda ya dace. Me mahalli shahid a nan? Wannan hadisin shine wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. In mun kalli hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisin da ke cikin Sahih Targhib wa Tarhib, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktu fikum ayyuhan nas ma in i'tasamtum bi, na ban muku abin da in dai kun yi riko da shi falan tadillu abadan, ba za ku tabbata ba. Kamar mun ce da manzon Allah menene, sai ce kitaballah, littafin Allah shine alqur'ani, wa sunnata nabiyhi, da sunnar manzon annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Ashe duk wanda baya so ya bata to ya riko da Qur'ani da hadisi. Ashe riko da Qur'ani da hadisi wajibi ne, tunda shine zai hana ka bata.
Shi sa ga duk wanda ya bata to ya saba Qur'ani da hadisi. Kowaye in ka kalle shi ya bata. Idan ka je ka samu masu aqidar sufanci, za ga suna gina aqidar su ba da al'amuran su ba kan Qur'ani da hadisi ba. In ka samu ɗan Shi'a, ba ruwansu da Qur'ani da hadisi. Idan ka samu, musamman ka samu ƴan Qur'aniyun, dama wannan ba wai da'irar musulunci suke ciki ba, amma dai za ga cewa su abin da ya ja musu matsala ma shine sun rabu da Qur'ani. A to Qur'ani ya ce ku yi kaza, kun ce ku ba za ku yi ba. Yanzu kartagin nasu har ƙarya yau Jabir ibn Samura. Jabir ibn Samura ya musulunta shekara ta 12 ko ta 11 kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga ya rayu da shi shekara 11 ko 12. Ya ka hadisi ya ce manzon Allah ba a zaune yake huɗu ba, a yana huɗu ba sai ya zauna kuma sai ya huɗu ba. Da ƙarshe ce ni ɗin nan na yi sallah tare da manzon Allah, na yi sallah ba fa ta juma'a ba, na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau 2000. To idan ka lissafa sallar shekara ɗaya ma 1,800 da wani abu. Shi ya ce sau 2000 bayan ya yi shekara 11 da Annabi sallama, zai yi sallah 2000 da shi ko ba zai yi ba? Amma da yake ka san duk mutumin da ya mayar da zagin maganganun Annabi sallama da zagin bayin Allah, sai Allah ya toshe kwakwalwarsa. Sai ya ɗauka tunda ba a gaban malami ya karatun ba, sai ya ɗauka da ya ce ni na yi sallah sau 2000 da manzon, sai ya ɗauka wai sallar juma'a yake nufi. Ka kauyanci ne wannan. To sai ma yaban wallahi. Shi sa zaga ba zai iya tattaunawa ilimi ba, abin da zai iya shine kawai ya sa mutane suna. To suna kai ma sai a sama. Ni ma ina nan da wani sunan sa na ajiye shi. Allah shirya da mu. Hadisin mu na gaba, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inni qad khallaftu fikum ithnain, ni na ban muku a bayana abubuwa guda biyu, lan tadillu ba'dahuma abadan, ba za ku bata bayan kun yi riko da su har abada, shine kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata, walan yatafarraqa hatta yarda ala al-hawd. Naka wannan littafin Allah da sun ba sa rabuwa har zuwa ga tafki na al-kausara. Sayyul jami. Hadisi na gaban gai da sauri. Hadisi na gaba ce taraktukum ala al-bayda laylaha kanahariha la yazigu anha ba'di illa hal. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce na bakku akan wato hanya faratas, ba sofa ne a cikin ta, daranta kamar ranar ta yake, ba wanda zai kauce daga wannan hanyar ya bata sai halakakki. Ina nufin shine ya bakku akan sunna. Hadisin Ibnu Majah, Albani inganta shi. Muna gane ha? To waɗannan hadisan sun nuna mana wajibcin riko da sunna ta manzala sallama. To malam, a gurguje sai muke zo kan wata gaba da tace as-sunnatu wahyun kal qur'an. Ita ma sunna wahayi ce. Ba wai Annabi sallama shi ya kirkira daga gare shi, a'a, wahayin ta Allah ya masa. Shi sa Ibnu Hazm al-Andalusi yake cewa mu al'umma ce da muke yin addini da wahayi guda biyu, wahayin Qur'ani da wahayin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam sai buɗe da ayar da kowa ya santa. Farkon sura, wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa, sai ce in huwa illa wahyun yuha. Din ban ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Sannan Allah ya ce wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya saukan ma da alkitab, ya saukan ma da alhikima, kuma falala Allah a gare ka mai girma ce. To a nan gurin malamai na musulunci baka iya fahimtar addini kamar yadda na faɗa, ka fahimci Qur'ani da hadisi sai ta hanyar sahabbai da tabi'ai da malaman da suka bi hanyar su. Imam Shafi'i a cikin Ar-Risala a shafi na 84 yake cewa in kaga Allah ya ce alkitab yana nufin alqur'ani. Yace ita kuma kalmar alhikma, yake cewa na ji wani ma'abota ilimi da na yadda da su masana alqur'ani suna cewa alhikma shine sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan? Haka Ibnu Rajab al-Hanbali a cikin Lata'iful Ma'arif a shafi na wancan na Imamu Shafi'i a mujalladi na 1 shafi na 78, shi wannan shine Lata'iful Ma'arif a shafi na 84 yake cewa waɗanda suke cewa Inda Allah ya hada alkitab da alhikima, alhikima yana nufin sunna, ya ce wannan magana tasu gaskiya ce. Haka Ibn Rajab ya faɗa. Ibn Battal yana cewa ma'abota ilimi sun ce abin da ake nufi da alhikima shine sunna. To bari ba mu wata fa'ida a nan gurin. Ku yi haƙuri, kila zan dinga jan lokaci, wata fa'ida zan faɗa. A inda Allah ya haɗa alkitab da alhikima a cikin Alƙur'ani, alkitab mai ma'arifa da alhikima mai ma'arifa guri tara. Sannan inda Allah ya kawo ayatul lahi wal hikima guri ɗaya ne. Sannan inda Allah ya kawo kitab da hikima na kira shi ma guda ɗaya ne, in ka haɗa guri 11. Amma mafi yawan gurare abin da malamai suka ce alkitab yana nufin alqur'ani, alhikima yana nufin sunna. Banda guri guda huɗu: faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikma, banda nan, banda wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma, banda wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil, banda wa id allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Guri na huɗu banda su. Amma sauran gurin guda bakwai dukan kaga alkitab, to abin da yake nufi Qur'ani, alhikma yana nufin sunna. Na daga cikin wannan gurin wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, ay wa anzalallahu alayka alqur'ana was sunna. Wazkuru ni'matallahi alaykum wama anzala alaykum min alkitabi wal hikma, ay wama anzala alaykum min alqur'ani was sunna. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma, ay wa yuallimukum alqur'ana was sunna. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك، نم با ويزكيهم سي ƙarshe، ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم، كاغو يعلمهم القرآن والسنة. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، أي ويعلمهم القرآن والسنة. سيكا واذكرنا ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، أي من القرآن والسنة. Sai rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika, sai ce yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qabl lafi dalalin mubin. Sai laqad manna Allahu 'alal mu'minina id ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Wannan su ne guri 11. Da haka dukan su Qur'ani da sunna suke nufi, dukan suna nufin Qur'ani, suna nufin da sunna. Dalilin da yake nuna cewa sunna wahayi ce, hadisin al-Miqdam ibn Ma'di Karib, wanda hadisi ne da ke cikin Sunan Tirmidhi, kuma hadisi ne sahihi kamar shi da Sheikh Al-Albani ya faɗa. Manzo Allah sallallahu ya faɗa ce ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'a, an bani Qur'ani da kwatankwacin sa. Menene kwatankwacin sa? Shine sunna. Haka Ibn Battal ya faɗa cewa ana nufin sunna. Sannan haka sauran malaman, Ibn Qutayba a cikin wato Ta'wilu Mukhtalaf al-Hadith, shi ma ya faɗi cewa ma'anarsa annahu utiyal kitab wa mithl kitabi min as-sunna, an bashi littafi da kwatankwacin Qur'ani, shine kwatankwacin Qur'ani shine sunna. Kaga sunna wahayi ce. Kai wasu malaman suka ce da Allah ya ce waskuru ni'matallahi alaikum wama anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'idukum bi, wannan ya'idukum bi ya ce wannan yana nufin Qur'ani kuma yana nufin sunna. Muna gane? Sai manzo Allah ya ce ya kusata yushaku rajulun shab'an ala arikati, ko mutum zai ce tatil idan yake shingida akan gadansa ko kujerarsa, ya zo ya ringa cewa alaikum bi hadal qur'an, ina umarta ku koyi Qur'ani zalla. Eh, Qur'ani zalla. Fama wajadtum fihi min halalin fa ahillu, duk abin da ku gani na halal a Qur'ani to ku halatta, halal ne. Wama wajadtum fihi min haramin fa harrimu, duk abin da ga an haramta Qur'ani kuma ku haramta. Qur'ani kawai. Wai da Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Yana jawabin manzo Allah yake? An ce bayani, kuma ka kula shi fa sai zo ya bayani. Bai yadda da bayanin manzo Allah sallallahu alaihi amma shi sai ya bayani. Kai wani sa'in ma yakan kawo abin da kwata-kwata babu a Qur'ani. Bari yi misali da abu da an mai tambaya cewa mutum ne ya je kasuwa zai saro kaya. Bayan ya saro kayan, to wasu kuma suna gida ba su je sari ba, suna da sauran kaya, amma shi sai ya ga an yi ƙari. To shi na gidan nan zai iya ƙari? Bayan ya yi dogon jawabi, wakilin shaitaniyun sai yake cewa wai zai iya ƙarawa. To ni kuma sai na mai tambaya, to nace a bani aya da tace zai iya ƙarawa na gidan, to ina take? Kuma dan Allah mu tsaya mu tunani, manzo Allah yana da isma. Manzo Allah Baya ha'inci, baya ƙarya, shedan baya iya zamar da shi. Manzo Allah yana da isma cikakkiya, sannan balarabe ne na yankan shakku, sannan ana masa wahayi sallallahu alaihi wasallam. Ya fi kowa iya larabci, ya fi kowa kusanci da Allah. Sannan aka bashi wannan Qur'anin aka ce yayi bayani, kace a'a baka yarda da bayaninsa ba, amma kai ga ka baki, baka iya larabci ba, ga ka mummuna, ga mummunar aqida, amma wai kai ne zaka mutane bayanin Qur'ani. Ajo nan ne zai mutane bayanin Qur'ani. Kuma ta inda za ka gane ba ilimi zai ba. Yanzu Allah idan na zauna a nan teburin nace ɗin nan gurin kowa sai na sa mai suna daban, ba zan iya ba. Amma addinin musulunci ka yi shi da dalili. Bari in gaya muku a gurguje, sunna da kuke gani, kar ku ɗauka cewa wai ku nan da malamanmu da malaman malamanmu na sunna da mu nan wai mu ne muke sa wai sunnar ta tasiri. Wallahi ba shi ba ne. Gaskiyar sunnar da kuma tsayawar ku akan sunnar shi yasa take tasiri. Wallahi da nan gurin za mu juya baya mu ce mu mun zama yan bid'a, da za a gane da za mu, wallahi duk sai mun koma wawaye wawaye, gaula gaula. Kada ga kana wani wayewa ka iya gane hadisi da waye da sauransu, wallahi sunna ce. Kana rabuwa da ita zaka zama da keke. Shi wancan na Kadunan da ba ta shi yake a sunnar ba, yanzu yana ina? Wanda ya gane ya gane. Wa fi riwayatin wa inna ma harrama rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kama harrama Allah. Kaga wata kaida a wata riwaya sai aka ce lalle duk abin da manzon Allah ya haramta kamar wanda Allah ya haramta ne. Ashe Allah yana haramtawa a me? A Qur'ani. Manzon Allah yana haramta a ina? A hadisi. Shi yasa wani malami aka ce za a yi muƙabala da shi da yan Kalakato. Yan Kalakato suka zo. Da ya tashi kawai sai ya dafa kifi lafiya ya aje musu. Suna zuwa su kuma ka san su akwai son duniya. To kawai yan kalakatan nan suka fara gabzar kifi. Bayan an gama suka ce a zo muƙabala, ya ce an gama. Aka ce me yasa? Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu, kuma kifi mushe ne gashi nan kwaji. Allah shi da mu. Hadisin nan gama a wannan gaba shine hadisin Abi Umama Al-Bahili, ya ce Annabi sallama ya fada, ya ce inna ruhal qudus nafatha fi ru'i, cewa mala'ika Jibril yayi mun tofi, yayi mun busa a cikin ina raina. Me ya gaya ma? Anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila ajlaha wa tastawiba rizqaha. Duk wata rai da ka sani ba za ta bar duniya ba sai ta yi abu, sai ta cika ajalinta da Allah ya ɗeba mata, sannan sai ta taro arziki, ta tattaro arzikinta gaba ɗaya ta ci. Sai ce fattaqullaha wa ajmilu fi talab, ku ji tsoron Allah ku kyautata wajen nema. Wala yahmilanna ahadukum istibta'ur rizqi an yatlubahu bi ma'siyatillah. Kada jinkirin zuwan arziki ya sa ka je ka nemi wannan arzikin ta hanyar saba ma Allah. Fa inna Allah ta'ala la yunalu ma indahu illa bi ta'ati, domin Allah ba a samun abin da ke wajensa sai da ya mai da'a. Shi yasa ya ce faftagu inda Allahi rizq. Amma nan gurin menene abin da ke cikin wannan babi? Abin da ke cikin wannan babi shine wato cewa ba a samun abin da ke wajen Allah sai da ya mai da'a. To sannan ga wajabci, gaba ta uku ce wajabcin yau manzon Allah sallallahu alaihi da'a. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi ku riko da shi, abin da ya hana ku ne santa. Shi yasa ya ce abin da na umarce, abin da na hane ku ku bar shi gaba ɗaya, amma abin da na umarce ku da shi ku zo da shi gurgurdan ikon ku akan kaidar fattaqullaha mastata'tu. Ga ayar ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasul, ya ko da kuka imani ku yi wa Allah da'a, ku manzon Allah da'a, wa ulil amri minkum. Sannan majibunta al'amarai malamai sun fassara su ne al'umara wal ulama, su ne ulil amri, mu gane al'ulama wal ulama ko al'ulama wal umara, ko dai ana nufin malamai ko shugabanni. To idan kun yi ja'in ja da su a cikin wani abu fi shay'in, kaga in ɗin nan shartiyya ce, kuma suka ce wan nakratu fi siyaqi sharti ta'um. In dai kun yi ja'in ja a cikin wani abu, to kuma da shi zuwa ga Allah, zuwa ga manzon sallama. Malaman tafsiri ce kuma da su, musamman Ibn Kathir, kuma da su zuwa ga littafin Allah, kuma da su zuwa ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ahli sunna haka ne.
Idan mutum ya ga ba daidai ba, me zai ce? Zai yi magana, sai a koma Qur'ani da sunna a gano halli. Kuma Ahlus sunna, bari na gaya muku, suna karɓar ilimi a gurin ɗalibansu. Suna karɓa. Wata ran wani malamin, ba zan faɗi sunansa ba, ne jawabi a gidan rediyo akan Ahlul Baiti. Sai na zo magana akan matan Annabi suna cin Ahlul Baiti. Na dai dogon bayani, daga cikin na faɗo ta ka'ida guda biyu. Na ce abin da yasa Qur'ani bai ambaci, na ce asalin maganar Ahlul Baiti, in ka ɗauko ta, ka fara da gurin ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha, haka zo gurin wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt, da matan Annabi ake. Da haka me yasa aka sa zamirul jam'i? Saboda a Larabci in abu ya hada maza da mata, in za a sa zamirul jam'i ba na mata ake sa ba, na maza ake sa, ko da mata sun fi maza yawa a ciki. Na biyu kuma yaren Alqur'ani ne, in dai kalmar ahlu ta zo, damirul jam'i na maza ne yake biyowa. Wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Qalat ya waylata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Qalu ata'jabina min amri Allah rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayt. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم. Kaga damirul jam'i ne yake zuwa. Wallahi wani babban malamin mu sai kira ni, da yaji jawabin sai ya ce a ina na ga wannan jawabin? Nace a cikin tafsirin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an. Sai ya je ɗauko mun, ya ce in buɗo masa. Na buɗo masa ya gani, ya dafa kai na kai, ya ce Allah ya ma albarka. Yace ban taba karanta wannan ba. Haka malaman sunna suke. To girman da ya ƙara a gurina ya fi girman karatun da ya koya mutum da ya koya mu. Shi sa malaman sunna, bari na gaya muku, dan ka tambayi malaman sunna bai sani ba, ta jima bai sani ba. Wata rana a Ikara sai wata mata ta mun tambaya akan wani abu lokacin ina tafsiri a Ikara. Mun san na dan yi tafsiri a ƙauyen Ikara.
Ba kawai ci.
To wata mata ta mun wata tambaya. A nan gurin na gano wani abu, wai ashe akwai wani tsafi da ake yi, shine an yi wa 'yan mata masu ƙananan shekaru aure. Masu kuɗi suna yin tsafi da su ta hanyar a ɗauki wannan mata auren amarya ta a kawai mai kuɗi ya zina da ita, ba da kuɗi mai yawa. Wata yarinya sai irin wannan abin ya faru da ita, kuma har ta samu ciki. Sai ta mun tambaya, sai na tambayi wani malamin, sai ba ni fatawa gwargwadon fahimtar. Sai na tambayi wani malamin, sai ce Malam Isa, ban karanta wani abu daga magabata ba akan wannan mas'alar, tambayi malam wani. To wannan kaga ansar da ya bani cewa bai sani ba ta fiye gaya mun ansa daidai, saboda ya koya mun wani ilimi. Imam Ahmad yana cewa a cikin Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin cewa kar ka yadda ka yi fatawa sai da abin da ka karanta daga wajen magabata. Amma yanzu ga kowa mai fatawa ne, kai ta kokowa da mutum kai ya shigo sai ya shigo, shi na ganin hasada kake masa. Allah ya tsare. Aya ta gaba shine man yuti'ir rasul faqad ata Allah, duk wanda yayi manzo Allah da'a, Allah yayi wa. Aya ta gaba, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Allah ya ce ba haka ba ne, na rantse da Ubangijinka ba za su imani ba har sai sun hukunta ka a cikin abin da ke gudana tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt, sannan ya zama ba su ji wani kunci ba a cikin ransu na abin da ka hukunta, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya miƙawa. Bayan wannan akwai ayar wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Duk wanda ya sama manzala sa bayan shari'a ta zo masa, sannan ya bi hanyar da ba ita mu'mini suka ba, kaga sahabbai ne na farko ko? Allah ce wallahi ma tawalla wa nuslihi jahannam, za mu jibinta masa abin da ya jibinta kansa, mu shigar da shi wutar jahannama, makoma ta mu. Ga ayar falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, masu saba manzala sallallahu alaihi a cikin al'amarin addinin nan ahir din su, an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim, kar fitina ta same su a rayuwar duniya ko kuma wato azaba mai raɗaɗi ta same su. Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce fitina a nan gurin shine shirka. Duk mutumin da ya fi saba manzala sallallahu musamman ya zo yana izgili da ƙarshe sai ya koma kafiri. Ba wasa da Annabi. Ga hadisin kullu ummati yadkhulul jannata, na san kowa ya karanta wannan. Ga hadisin famar ragiba an sunnati, kowa ya karanta wannan.
Sai hadisin waju'ila dhullu was-sigaru ala man khalafa amri. An sanya wulaƙanta da kaskanta akan wanda ya saba wa al'amari na. In ka saba wa annabi, to zaka shiga wulaƙanta da kaskanta. Ashe duk wanda baya son ya shiga wulaƙanta da kaskanta shine buwa ya ba annabi. Sai ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kama da mutane, to yana cikin su. To a wannan gabar mun zo daidai gabar at-tamassuku bil kitabi was sunna tariqul falah. Amma kafin mu tafi, ina so na faɗi wata fa'ida da Ibn al-Qayyim ya ambata a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin. Ya kamata a ringa an koma a rubuta littafin, a ringa komawa ana dubawa. Da haka ni ina son ba ɗalibai shara, duk wanda ya noma ya samu 500,000, to 300,000 ya sai littafi. An gane? Jiya bari ga muku wani abu na ƙara ƙarfin gwiwa. Jiya da daddare sai a kiran da kasuwar Kurmi, an kawo wani littafi iri kaza, nawa ne kuɗinsa? 270,000. Na ce a kamu. Yanzu da gani a nan gurin ban biya 270,000 ba, amma na karɓi littafin, yana nan na mallaka. 270 kuma ko daga ina take sai ta fito. Muna gane? Kar ka yadda baka da littafi. Ana faɗar magana a littafi, je gurin sa mata alama, zaka neme ta, zaka neme ta. Amma sai ga mutum ya fito cikin midiya yana zafin kai akar makalla, amma wallahi ko littafin 500,000 bai da shi. Wannan 500,000 din, akwai littafi guda ɗaya mana 800,000, akwai na miliyan 1. Ya mana. Kuma in kana so kai karatun da zaka riƙe, ya a littafi, kai a littafi. Na farko kai a gaban malamai, na biyu kai a gaban littafi, ka karanta littafi. Yanzu bari ma muku misali da wani abu. Lokacin da aka zo za a yi zauna da shura da malam Tarabi, ba ga ana magana littafi yake ɗaukowa ba, ana magana sai kifi na ganin kai miƙo littafi sai a karanta. A dage da littafi. To fa'ida da nake so na faɗa, Ibn al-Qayyim, dan ku gane wajibcin bin sunnar Annabi sallama shine, Ibn al-Qayyim ya ce kun ga yadda Allah yake da da'a mustaqilliya tasa, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da da'a mustaqilliya tasa. Ma'ana da zaka rufe ido kace duk abin da Allah ya faɗa zaka bi, amma wanda Annabi ya faɗa ba zaka bi, kai dan wuta ne. Da haka yadda ka san dole ne ka bi dokar Allah a Qur'ani, haka ne dole ne ka bi dokar manzo Allah sallallahu alaihi a hadisi. Ibn al-Qayyim ya ce shi isa Allah da ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiullaha, da ya ce war rasula ko wa rasulahu yayi ko bai ba, amma sai mai ta kalmar wa atiur rasula. To kuma Allah su biyar ya haka Qur'ani. Suratul Nisa, ya ayyuhal ladina amanu atiullaha, sai ya ce wa atiur rasula ulil amri minkum. Sai suratu Al-Ma'ida ya ce wa atiullaha, sai ya ce wa atiur rasula, sai ya ce wahdaru fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balagul mubin. Daga nan sai suratul Nuri, qul atiullaha, bai ce wa rasulahu, sai ce wa atiur rasula, fa in tawallaw fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tatadu wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Sai je cikin suratu Muhammad ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa atiur rasula wa la tubtilu a'malakum. Sai Suratut Taghabun, wa atiullaha wa atiur rasula fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al-balagul mubin. Wannan su ne gurare biyar duk dan nuna cewa yadda zaka rufe ido ka ba Allah, haka zaka rufe ido ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai muna fahimtar cewa riko da Qur'ani da sunna dole ne ko? To sai gaba ta huɗu, at-tamassuku bil kitabi was sunna tariqul falah. Duk wanda yake so ya tsira, to ya riko da Qur'ani da hadisi. Idan na zo gurin wannan fawaid din, saboda lokaci, kawai a dunkule zan ringa faɗar mai wannan fa'ida take nufi ko me take koyarwa. In ya so sai mu karanta mu da kanmu a gida saboda lokacin. Abinda ba a gane ba, akwai malamai da yawa, har da malaman mu, duk zaka iya zuwa ka tambaye su, za su gaya ma abin da ba gane ba da izinin Allah ta'ala. Mun gane? Nan Allah ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina fa amma alladhina amanu billahi wa atasamu bihi fasa Fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima. In ka shi sa ba a yarda da wasalin littafi sai kai barna. Kaga kaida fa sayudkhiluhum fi rahmati, da sannu zai shigar da su cikin rahmarsa, fi rahmatin minhu, sorry, cikin wata rahama daga gare shi. Allah ce ya ku mutane, hujja ta zo muku daga gurin ubangijin ku, sannan mun saukan muku da wani haske mai bayyananne. Waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi riko da igiyar Allah, to da sannan Allah zai shigar da su cikin wata rahama daga gare shi da falala, kuma ya shirye da su ta farke madaidaici. Aya ta gaba: wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Wannan littafi ne da muka saukar muku mai albarka, shine alqur'ani. Shi sa qur'ani ba ta hanyar da zaka yi riko da shi sai kai albarka. In dai hanya ce ta shari'a, to zaka yi albarka. In ka riko da qur'ani baka yi albarka ba, kila amfani kake da shi kai tsubbu, ko amfani kake da shi kai tsafi, ko kai duba. Eh mana, ana yin duba da qur'ani. Yanzu akwai wani littafi wanda yake ba a faɗa barna shi. Baran da iya kawai wani ya ji daga nan ya je ya fara. Amma kun ji na irin wannan bayanin, ku kaddara kawai an dan makaranta allo ne. An gane? Ka san wata ran na zo ina bayanin yadda ake surkulle da tsafi. Wani ce aka yi na koya. Na ce to da ni dan makaranta allo ne kuma ina yin darni. An san darni ko? Ina yi. Da ina ganin na ma taɓa rubuta allon ƙarfe. Ahum saƙaƙon halƙun yasun a kewaye allon ƙarfe. Akwai tarhim marhim halhim gasakin tarfa'u sarasi tasiri. An gane? Akwai wanda kuma ka faɗa ma kafirci ne, ba zan faɗa ba. Idan suka ce kadabu, kuma wannan fi'ilin sai su danganta shi da Allah. Fasaku, wannan fi'ilin sai su danganta shi da Allah. Zalamu, wannan fi'ilin sai su haɗin kaga wannan ayi kafirci ne marara. Allah ya tsare mu. Allah ce kad ja'akum minan lahi nurun wa kitabun mubin. Hakika wani haske ya zo muku da gurin Allah da littafi mabayyani. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. Allah yana shiryarwa da wannan hasken da wannan littafin. Duk wanda ya bi shi, yana shiryar da shi subul salam, hanyoyin gidan aljanna, hanyoyin aminci. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana fitar da su daga cikin dufai zuwa ga haske, bi idnihi, da izninsa, wa yahdihim, kuma yana shiryar da su ila siratin mustaqim. Kai Allah da kansa ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Muna saukarwa daga alqur'ani abin da yake magani da kuma rahama ga mu'mine, wala yazidu adh-dhalimina illa khasara, ba abin da zai kara azalimai sai hasara. Kai Allah ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Duk wanda yayi Allah da'a, yau manzo Allah da'a, Allah zai shigar da shi aljannatai wanda korama ke gudana ƙarshen ta, za su daɗe ko dawwama a ciki, wa dhalika al-fawz al-azim, wannan rabo ne mai girma. Wallahi bi minha jami'a, muka ce ku sauka daga wannan aljanna gaba ɗaya. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, idan wata shiriya daga gare ni ta zo muku, faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriya ta, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ata ya ce qala habita minha jami'a, aka ce da Adamu da Hawwa ku sauka daga wannan aljanna, ba'dukum li ba'din adu, sashen ku zai zama maki ga sashi. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, in har wata shiriya ta zo muku daga gare ni, faman ittaba'a hudaya, duk wanda ya bi wannan shiriyar ta, fala yadhillu, ba zai bata ba, wala yashqa, ba zai kuma tabe ba. Ga ayat da na jawo, in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Mu ƙyale wannan. Wannan hadisin na Bukhari, bari mu karanta shi. Shi ma yana nuni akan cewa riko da littafin Allah da sunnar Manzon Allah tsira ne. Yace misali na hadisin Abu Musa al-Ash'ari, misali na da misalin abin da Allah ya aiko ni da shi, kamar misalin mutum ne zai samu wasu mutane, ya ce ya ku mutane, inni ra'aytul jaysha bi aynayya, na ga sojoji a bayan nan da ido na za su kawo muku hari. Wa inni ana an-nadhirul uryan, ya ce ni ne mai gargaɗi wanda yake al-uryan. Me ake nufi da wannan? Malamai suka ce wannan yana nuna girman abin da kake gargaɗi a kansa, saboda suna da wata al'ada, in mutum zai isar da wani sako sai ya cire riga. Kuna ganin mutum ya zo zai shela ya cire riga a wannan lokacin, to abin da zai faɗa ba ƙaramin bala'i ba ne. To ya ce to ni irin mai wannan gargaɗin ne, ma'ana abin da na zo muku da shi iya da hatsarin gaske. Wasu ma suka ce abin da ake nufi, ana nufin la nabiyya ba'di. Sai ce fannaja, ku nemi tsira.
Fa ata'ahu ta'ifatun min qaumi, sai waɗansu suka bi shi, suka shiga suka tafi a hankali. Fa najau, sai suka tsira. Wa kadzabat ta'ifatun minhum, wata jama'a kuma sai suka karyata. Fa asbahu makanahum, suka zauna inda suke. Fa sabbahum aljaysh, sai wannan sojojin suka zo suka riske su. Fa halakahum, suka halakar da su. Muna gane irin misalin da yake? Kadhalika mathalu man ata'ani, wannan shine misalin wanda suka halakar da su, suka batar da su, mana suka karkashe su. To wannan shine misalin wanda ya yi mun da'a, ya bi abin da na zo da shi, da kuma wanda ya saba mun, ya ƙaryata abin da na zo da shi. Kaga wanda ya mai da'a zai tsira, wanda kuma ya ƙi mai da'a zai bata. Hadisin Abu Hurairah wannan mun karanta shi. Ga ta gaba ta biyar shine zammul biɗa. Zammul biɗa. To biɗa tana kushewa, tana zargin biɗa. Sune dalilan da za mu gani a nan gurin. Abu na farko, ga aya nan, Allah ce wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'u. Wannan shine tafarki na miƙaƙƙe, fattabi'uhu, ku bi shi. Wala tattabi'u subula, kada ku bi ɗan hanyoyi. Fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da tafarki na. Dalikum wasakum bihi, da wannan ne Allah yake muku wasiya, la'allakum tattakuna, dan ku ji tsoron Allah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzo Allah sai ya ja layi haka, dogon layi, muna gani, sai hanyoyi a nan gurin, sai ya ce wannan hada sabilullah, wannan shine tafarkin Allah, mustaqiman, miƙaƙe. Wa hadhihi subul, waɗannan su ne ‘yan hanya. Miƙaƙƙen addini shine addini da ake gina shi akan Qur'ani da hadisi, akan fahimtar sahabbai, ce miƙaƙƙiyar hanya. Shine wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'u. Amma waɗannan hanyoyi ne zaka sun yi kama da addini. Yanzu ga duk wannan ƙungiyoyin ka kirgo su, zaka sun yi kama da musulunci ta wata hanya. In ka ɗauko ‘yan bid'a, wasu suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna azumi, kaga wannan ya kama da addini. Amma wannan ba zai hana ga ya je ya sami wani shehi an kewaye shi a cikin kabari kuma yana roƙon sa ba. To daga nan za ka san kai baka da wayo. Shi wannan ɗin da yake cikin kabarin kaje kana roƙon sa, shi yana da buƙata ya kasa biya wa kansa. Hatta annaba ba so suke su mutu ba, balle shi. Baya so ya mutu, amma dole sai da ya mutu. To ka san ba zai iya biya ma buƙata ba. Baya son ya rashin lafiya, amma yana duniya yana rashin lafiya. Da Allah mun gane? To ashe bai kamata ka je ka roƙe shi ba. Shi wanda ake roƙa iya da sifofi. Shi wanda ake roƙa shine ba ya da buƙata, sai dai a je gurinsa da buƙata. Amma ko annabawa suna da buƙata a wajen Allah, amma shi Allah bai da buƙata a gurin kowa. Sannan wanda ake zuwa a roƙa a dogara da shi shine wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Wanda bai mutuwa. Wanda za a roƙa baya mutuwa, baya bacci, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, baya bacci, baya gengede. To in ka zo roƙon ya mutuwa zaka roƙa? In ka zo roƙon yana bacci, tashin sa kai? Muna gane ha? Alhayyul qayyum shi ake roƙa. To amma sai ga mutum da imani da komai, kwakwalwar ta toshe. Kaga hanyar ta yi kama da musulunci, amma a gefe yana shirka. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Wani sai ga ya zo ya ce yanzu ba Qur'ani muke ji da shi, muna da littafin da ya fi Qur'ani. Wani sai ya kawo wani dan salati layi uku, ya ce ma wannan daidai yake da Qur'ani su 6,000. Kuma saboda hauka sai ya zo yana ƙarya, yana akan mumbari yana cewa duk ƴaƴana sun haddace Qur'ani. To me yasa baka cewa duk ƴaƴanka sun haddace salati fati? Da Allah ba haka ba? Sai ka ringa alfahari da ƴaƴanka sun haddace salati fati. To za ga mutum yana kirkiro, wani kuma sai ga cewa Qur'ani ya cika da yaban sahabbai, amma shi sahabbai yake zagi. Wani kuma Qur'ani yake cewa bai cika ba. Kulaini ya faɗa ya ce Qur'anin su aya 17,000 ne, ba aya ɗaya da daidai da Alƙur'ani na da yake hannunmu. Kwanan nan Fuad yayi hira da wani ɗan Shi'a, wani marja'in ɗan Shi'a a Nijar ko, ya ce suna da Alƙur'anin su kuma 95% na Qur'anin mu ba daidai ba ne. Aka yi faɗa. Da kuma ga yayi kama da musulunci. Allah shi da mu. Shi sa Allah ya ce innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a, lalle wanda suka rarraba dai suka zama ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay'in, kai baka daga cikin su. Innama amruhum ila Allah, Al'amarin sai na gurin Allah. Thumma yunabbihum bima kanu yaf'alun, da sun zai ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa. Aya thumma ja'alnaka ala shari'atin na fassara ta. Hadisin Jabir da manzala yake in zai kudu ba ihmarrat aina, idan sa zai ja, wa ala sautu, sautin sa zai daga, wastar da gadabu fani, fushin sa zai tsanani, hatta ka annahu mundiru jaysh, kama mundiru jayshin, kamar yana wa sojoji wato gargaɗi, yana ta sabbaha kum wa masakum. Wannan zaka ga ba matsala, ba matsala. Bari je ƙarshen hadisin. Abinda ƙarshen hadisin yake nufi, inna khairal hadisi kitabullah, mafi alkhairin zance shine littafin Allah, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mafi alkhairin shari'a ce shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa sharral umuri muhdathatuha, dukkan wani wato mafi sharrin al'amari shine wanda aka kirkiro, sababbi kenan. Wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce. Hadisin Aisha, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, man ahdatha fi amrina hadha fa huwa radd. Wanda ya farar da wani abu a cikin wannan al'amarin namu, aikin sa abu mai masa ne wanda baya ciki. Ma laysa minhu fa huwa radd, ya zama baya ciki, fa huwa mardudun alaihi, za a mai masa da kayansa. In ma aikatawa yayi, za a mai masa. Ga hadisin al-Irbad ibn Sariya, na karanta shi a baya. Sai wannan hadisi na gaba da ya ce man da ila al-huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. In kai kira zuwa ga shari'a, shine Qur'ani da hadisi, to kana da lada gwargwadon waɗanda suka biyo ka. Duk wanda ya biyo ka sai an bashi, bayan an bashi nasa ladan, sai an baka irin ladan da aka bashi, ba tare da an toye waɗancan ladan su ba. Haka wanda ya kira zuwa ga bata. Manzo Allah sallama ya faɗa kamar yadda yake cikin kitabu sunna. Na so na tsaya na binciki ingancin hadisin, amma saboda a cikin gaggawa ne abin da ne. To wannan hadisin da ya ce inna la hajaba taubata an sahibi kulli bid'atin, Allah ya katange tuba ga dukkan wani ma'aboci bid'a. Hadisin yana cikin kitabu sunna, amma dai ban san ingancin sa ba saboda ban duba ba. Amma din Allah da na duba zan sanar da ɗan uwa, sai sanar da ku. Bari na tsallake na je gurin fawaid kawai. Sauran abin da ba ku fahimta ba, ku tambayi malamai na kusa da ku. Fawaid, fa'ida ta farko, ita ma ba wai ciki zan shiga ba, kawai zan bi saman ne dan ka'idojin a saman suke. Fa'ida ta farko, al-i'tiqadu sahih yu'khadhu min kitabillahi wa sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam wa mimma ajma alaihi salaful umma. Wannan ka'ida ce, ka riƙe ta. In dai aqida ce ingantacciya, to ba inda ake samun ta sai littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya shafa aqida da kuma abin da salaful umma, sahabbai, suka yi ijma'i akai. Ana ake tabbatar da abin da yake shine aqida. Duk abin da ka san aqida ne, nassin aya ne da nassin hadisi. Wani ba zai zo ya ga ma wani abu daban ba, kuma hadisin sai ya inganta. In bai inganta ba, to ba za a yi aiki da shi ba. Wannan shine abin da Sheikhul Islam ya tabbatar a cikin littafin Majmu'ul Fatawa, kamar yadda Ibn Abdul Barri shi ma ya faɗi wannan a cikin Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadli. Muna gane ha? Fa'ida ta biyu, fa'ida ta biyu, yajibu fahmu adillatil kitabi was sunna bi fahmi salafil umma. Ka riƙe wannan. Qur'anin da hadisin da kake ganin ka sani, to ba a buƙatar fahimtar ka, ba a buƙatar fahimta ta. Fahimtar malaman farko ake magana, wa ala ra'sihim as-sahaba. Sai yadda sahabbai da tabi'ai suka fahimta, domin sahabbai manzon Allah ne koyar da su. Dan Allah, akwai wani ɗalibi da ya kai ɗalibin manzon Allah fahimta? Tabi'ai kuma sahabbai ne suka koyar da su. Akwai wanda zai kai ɗaliban sahabbai fahimta? To da haka in ka kawo aya, ka kawo hadisi, madalla da kawowa, amma yaya sahabbai da tabi'ai suka fassara? Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu wa khairu bima yajma'un. Yan bid'a suka ce wannan aya tana nufin maulidi. To ai ba rigima, akwai rigima ne? Shin annabi ya ce maulidi ce? To sahabbai sun fassara da maulidi? Tabi'a sun fassara da maulidi? To ƙarya kuke, yan bid'a. Da Allah mun gane duk aya da za a kawo. Sannan idan na zo kan malamin da ba sananne ba ne, shi ma zan yi magana. Kaga a cikin wannan ka'idar ta biyu, Ta cewa Qur'ani da hadisi zaka fahimce yadda sahabbai da tabi'ai suka fahimta. To wannan shine za a yi amfani da shi. Misali yanzu kalmar Ar-Rahmanu 'ala al-arshi stawa, dukkan magabata sun yadda Allah ya daidaita akan al'arshi. Amma wasu sun kauce sun ce ana nufin wai yayi babakere, yayi kaza, ya mamaye. Ba wannan waye fassara wannan? Ra'ayinka ne. Sahabbai ba haka suka fassara ba, manzo Allah ba haka ya fassara ba. Idan muka kalli maganar al-Asbahani, al-Asbahani mai littafin Al-Hujja fi Bayan al-Mahajja, sunansa Abul Qasim Ismail ibn Muhammad At-Taimi Al-Asbahani, wanda ake mai riko da Qiwamus Sunna. Shi wani majingina ne na sunna, muhaddisi ne, malami ne mai girma, sannan ya ƙware cikin ilimin hadisi da tafsiri, kuma shugaba ne a zamaninsa. To akan wannan ƙa'ida sai yake cewa walaysa al-ilmu bi kathrati ruwaya. Shi ba ilimi ko ba ka je ka samu ruwaya hadisi kaza, a a. Sai ya ce wa inna ma huwa al-ittiba wal isti'mal. Shi ba sunna, wato ilimi shine ya zama kana bin magabata. Wannan ayat da na fassara muku kaza, sahabbai ne suka fassara. Wannan ayat da na fassara muku kaza, annabi ne ya fassara. Wannan ayat da na fassara muku, tabi'i ne suka fassara. Shi yasa in ka je duk littafin da aka rubuta shi akan wannan, aka rubuta shi akan tafsirul Qur'an bil Qur'an, za ga yana cike da wannan. Akwai irin su Ibn Jarir al-Tabari, ka ɗauko irin su Ibn Kathir, duk za ga irin wannan. Kai hatta wato tafsirin da ake gina su akan fiqh da waɗansu abubuwa, duk za ka samu wannan, irin su tafsirin Qurtubi. Shi yasa duk malamin da ya san me yake baya zuwa yayi tafsiri da ka, sai ya je yayi nazari, ya karanta mai magabata suka ce. Alal aƙalla in zaka yi tafsiri, ya karanta tafsiri kamar guda 10. Amma sai ga mai tafsiri guda ba tafsiri uku a cikin tafsirinsa. Alal aƙalla ce kana da Ibn Kathir, kana tafsirul Qurtubi, kana da At-Tahriru wat Tanwir, kana da Al-Muharrar wal Jiz na Ibn Atiya, kana da Adwa'ul Bayan fi Ibdah al-Qur'an bil Qur'an, kana da Fathul Qadir, kana da Ad-Durr thamin, kana da Al-Muqtataf, kana da Al-Kashaf, kana da Jamaluddin Al-Qasimi, kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza. Haka ake yi. Zaka duba ka sha mamakin abin da malamai suke faɗa. Amma wani kawai sai zo, kai kana ganin yan bid'a da suke yin izu 2 a rana ɗaya da azumin nan, ka san hauka kawai suke. Malam ya ce ya mana shi sa malamin Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo in ya zo ta aya sai mata karatu uku. Ana zuba ilimi, wannan gabar a zuba mata ilimi awa ɗaya, wannan gabar a zuba mata ilimi gaba ɗaya, wannan gabar a zuba mata ilimi gaba ɗaya. Ya ce in ba koya za ka yi ba sauri kake, akwai inda ake sauka da azumi, ka tafi can. Ba sai a sauka da kai ba? Sai a sauka da kai, ina sauka kake nema. To malam ya ci gaba ya ce yaktadi bis sahabati wat tabi'in, mutum ya ringa koyi da sahabbai da tabi'ai. Muna gane wa in kana qalilal ilmi, ko da ilimin kadan kadan ne, in kai wannan katira. Amma wa man khalafa sahabata wat tabi'in fa huwa dallun. Duk wanda yake saba wa sahabbai da tabi'a cikin ilimi, wannan batacce ne. Wa in kana kasiral ilmi, ko da ya kasance yana da ilimi da yawa, Allah ya tsare. Yayi magana mai yawa za ku gani a ciki. Haka Ibn Rajab Al-Hanbali yayi magana. Ibn Rajab yana da sharhi na Fathul Bari, ina jin bai gama shi ba. Sannan kuma yana shi wannan littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam. Yawa, Jami'ul Ulumi wal Hikam, duk da na taba jin wani dan bid'a bid'a ya ce wai Jami'ul Ulumi wal Hukum. Ba sa saurare ne da gurin malamai. In ya karanta wal hukum din za ka ga kamar daidai ne, amma ba haka ake nufi, wal hikam ne. To Ibn Rajab ya ce fal ilmu nafi min hadhihi al ulum kulluha, sai ce dabtu nusus al kitabi was sunna wa fahmu ma'aniha wa taqyid bi dhalika bil ma'thuri an sahabati wat tabi'ina wa tabi'ihim fi ma'ani al qur'ani wal hadith. Yace ilimi mai amfani daga cikin shine ka kiyaye Qur'ani da sunna, ka iya haddace su, ka kiyaye su, ɗaya kenan. Amma kuma dole za ka yi musu taƙayidi kuma ka fahimce su da abin da aka ciro daga sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayansa akan Qur'ani din da hadisi. Ba za ka kawai ka ringa molanka kana faɗa ra'ayinka ba, sai abin da suka ce. Zuwa dai ƙarshen maganar sa, magana tana cikin saunin mantiq. Ƙa'ida ta uku, adillatul kitabi wa sunna. Ku riƙe wannan littafin, wato dalilan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
La tu'aradu bil aql, ba a kalubalanta su da hankali dan sun saba hankalinka, kamar yadda yan Qur'ani suke. Kawai mutum in ya ga abu ya saba hankalinsa sai ce ba zai yi ba. Lala mun gane? Bal yusallimu lid dalili min ghairi i'tiradin alai, kawai ka sallama wa dalili ba tare da ka kalubalanci dalili ba. Da Allah mun gane? To za mu ga wani malami As-Sam'ani. Wannan malami As-Sam'ani malamin tarihi ne, malamin hadisi ne, malamin tafsiri ne, kuma shi ya rubuta littafin Al-Ansab. Akwai Abul Muzaffar, shi kuma Mansur ibn Muhammad, shi kuma shi ma As-Sam'ani ne, shi wannan yana da littafin tafsiri na Tafsirus Sam'an. Akwai Abul Qasim As-Sam'ani, shi kuma wannan malamin fiqh ne mai wa'azi, sunansa Ahmad ibn Mansur. Wannan shi Abul Muzaffar ya mutu a shekara ta 489. Amma shi wannan wanda muke magana akan sa mai littafin Al-Ansab ya mutu yana da shekara a shekarar hijira ta 562. To sai yake cewa wa amma ahlul haqqi, kaga ma'abota gaskiya, fa ja'al kitaba was sunna amamahum, suna sa Qur'ani da hadisi ne a gaban su, abin da suka ce shi za su. Wa talabu ad-din min qibalihima, suna neman addini ne daga wajen Qur'ani da hadisi. To kaga wannan shine abin da ake yin addini. Can ƙarshe sai ce fa innal kitaba was sunna la yahdiyani illa ila al-haqq. Qur'ani da hadisi ba sa shiryar da kowa zuwa ga wani guri sai zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa ra'ayul insan, amma kaga ra'ayin dan adam ko hankalin dan adam, qad yara al-haqqa wa qad yara al-batila. Hankali ko ra'ayin ka zai gano ma ƙarya ka ɗauka daidai ce, ko ya gano ma gaskiya ka ɗauka daidai ne. Ka'ida ta huɗu, al-ittisamu bil kitabi was sunna min a'zami ma na'ama Allahu bihi ala ahli al-umma. Ka sani riko da Qur'ani da hadisi shine mafi girman abin da Allah madaukin sarki yayi wa wannan al'umman ni'ima da shi. Shi sa duk wanda ka gani, wallahi na faɗi wannan kuma zan ƙara faɗa, duk inda ga wani mutum mai hankali, mai tunani da son ci gaban al'umma, ka gan shi ɗan gayu fes fes, ka gan shi kana gani dai ka ga mutum, to za ga Ahlus sunna ne. To wannan ka karanta abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa a ƙarƙashi, za ga abin da Ibn Taymiyyah ya ce. Ka'ida ta biyar, awdahu turuq ila Allah fi ittiba'i sunna. In kana neman mafi fitowar fili na hanyar da zaka bi ka je gurin Allah, shine ka bi sunna. Da Allah mun gane? Shine ka bi sunna. Wani malami ana kiransa Al-Hasan Al-Jawzajani, asalin sunansa Abu Ali, shine alkunyarsa, Al-Hasan ibn Ali Al-Jawzajani. Shine wanda Abdurrahman As-Sulami yake cewa yana daga cikin manyan manyan malaman Khurasan. Muna gane ha? To shi wannan malamin an tambaye shi kaifa tariqu ila Allah, faqal, wace hanya za a bi a je gurin Allah? Sai ya ce at-turuqu ila Allah kathira, zuwa hanya zuwa gurin Allah suna da yawa. Wa awdahu turuqi, amma hanyar da tafi kowace haske fitowa fili, sannan ta bi nisa daga shubha, wa abaduha an shubha, ittiba'u sunnah qawlan wa fi'lan wa azman wa aqdan wa niyya, li'anna Allah ta'ala yaqulu wa in tuti'uhu tatadu. Yace to bin sunna shine ta fitowa fili a maganarka da aikinka da azamarka da kudurinka da niyyarka. Dan Allah ya ce wa in tuti'uhu, in har kuka bi annabi, tatadu, kun shirya. Bayan wannan ba wani wanda yake da wannan lasisi sai shi. Da Allah mun gane? Sai aka tambaye shi kaifa tariqu ila sunna, to ya za a samu hanyar zuwa sunna? Yace mujanabatul biɗa, shine ka nisanci biɗa, wattiba'u ma ajma alaihi sadr al-awwal min ulama al-islam, kabi abin da mutanen farko suke akan sa na malaman musulunci, sune tabi'ai da sahabbai da tabi'ai. Wattaba'ud an majalisil kalami wa ahli, mutanen da suke gudanar da addini da ilmul kalam da iyalansa, to ka nisance su. Ka lizimci ɗariƙar koyi da wannan manzon Allah sallama da wannan aka umarci manzon Allah sallama a cikin faɗin sa, summa auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim hanifa, sannan muka yi ma wahayi ka bi wato addinin Annabi Ibrahim. Kai, wannan magana ta Ibn Taymiyyah sai na karanta ta. Yace fa ala kulli mu'minin, Yace ya zama wajibi akan kowane mumini Allah ya takallama fi shay'in min ad-dini, kar ya dai wata magana ta addini illa taba'an lima ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, sai dai abin da zai faɗa ya zama abin ya bi annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Komai zaka yi sai ka kawo sunna. Kaga wannan yana wajabta mana sai mun yi ilimi. Wallahi kar mu yadda mun zama malamai. Kullun ka zo kana karatu. Na gaya wani ranar Alhamis na zo ina karatu akan talbiya, muna babin aikin hajji a cikin Umdatul Ahkam. Sai na karanta littafin Al-Majmu', na karanta littafin Al-Mughni na Ibn Qudama. Ina cikin karanta wannan sai abin da nake a raina, ashe dama ba abin da na karanta. Wallahi abin da nake ji a raina kenan, ashe dama ba abin da na karanta. Wallahi malam, duk mutumin da bai sa karatu a gaba ya daina riƙe loudspeaker. Ban ce sai ka kai wani ba, amma kullum ya zama kana karatu, saboda wani abin zaka faɗa jiya, yau ka gano kuskure ka faɗa. Amma sai ga mutum yanzu yara ƙanana sun taso, wani ko nahul wadin bai gama ba, amma ya samu bari yana innal hamdalillah nahmaduhu wa shi ma ya zama shaykhul islam. Kuma kamar magana wacce hasada kake, in ka ce mai kai ce ai malam wani hasada yake mun wannan. Allah shirya da ka'ida ta shida: laysa fi sunan rasulillahi sallallahu alaihi wasallam as-sahiha sunnatun wahidatan tukhalifu al-kitaba, tukhalifu kitaballah. Ba wata sunna ƙwaya ɗaya ingantacciya da ta saba littafin Allah, babu. Babu wani abu da babu a shi a cikin wannan ka'idar. Ba wata sunna hadisi ƙwaya ɗaya da ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi, babu. Malamai suka ce in dai ka ji wani ya ce hadisi ya ci mutuncin Annabi sallama, ko dai yana da mummunan kuduri ko kuma ya ba abun mummunan fassara. Dala mun gane? Yanzu Allah bari muku misali akan fitsari a tsaye. Fitsari a tsaye da a tsugunne, wanne bi? A tsugunne ya bi? To ban aya. A ban hadisi. A ga ra'ayi ne kenan. Tunda ba ku da aya, ba ku da hadisi. Kawai kun taso a garin kun gana ya tsugune. Amma na san duk wanda suka je Makka a zaman Mina, a cikin banɗakan da muke fitsari da su har da na tsaye. Malama ce su suka fiyawa na tsaye a Makka a aikin hajji, ka je kana fitsari a tsaye. Ko in laifi ne, to ka yi laifi a aikin hajji. In ko ba laifi ba ne, me yasa an ka dawo garin kuke ci haramun ne? Kuma Allah, na taɓa ganin wani shehi a wannan azumin ya je ya miƙe, ya je wannan banɗakin na tsaye yana abin nan. Na je na ce akar maka lawo, shi fitsari ya tsaye ba haramun ba ne. Ya ce da Laraba da su. Ƙaryar banza. Sun yadda fa, kawai musu suke don su ɓata Ahlus sunna. In ba daidai ba ne, me yasa ka je kai a Makka? In je laifi ne, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqu min adabin alim. In kai niyya yin laifi ma a Makka, sai amma azaba. In fitsari a tsaye laifi ne, me yasa ya je yi? Sannan ka karanta littafin al-Istizkar da at-Tamhid na Ibn Abdul Barr. Ibn Abdul Barr har ka'idoji yake kawo cewa ga dalilin da yasa ake yin fitsari a tsaye. Yace yana daga cikin shine in ka zo cikin mutane, in mutum ya tsuguna, in zai yi fitsari a nan ne hutu yake zo masa, kuma ɗan adam yana jin kunya ya hutu a gaban mutane. Yace to in kai a tsaye, to a lokacin duburarka a rufe take, ba za ka yi hutu ba, sai dai ka iya fitsarin. Ka karanta littafin a gani. Malamai sun gama rubutu akan abu, amma ga wani shashasha ya zo yana wani shirye. A taƙaice dai ba wani aya ko hadisi da ya saba Qur'ani. In ilimin ka bai sani ba, shikenan. Ibn al-Qayyim wato ya ce ita shi hadisi da gani wannan dole zan karanta. Yace yana zuwa daidai da Qur'ani. Da haka matsayin zaga hadisi abu uku yake Qur'ani. Ko dai ya zama sunnatun muwafiqatun shahidatun bi nafsi ma shahida bihi alkitabu almunazzal. Ko dai kaga sunna ta yi daidai da abin da Qur'ani ya zo da shi. Duk wanda yake karatu ya san wannan. Ko kuma ga sunna tana fassara alqur'ani. Ko kuma ga sunna ta zo da wani hukunci da Qur'ani bai zo da shi ba. Duk wannan akwai misalai da yawa. Ka'ida ta bakwai: man ahdasa fi hadha ad-din shay'an faqad tuhima an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi taksir. Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin wannan addinin, to ya tuhumci manzo Allah sallallahu da takaitawa wajen isar da sako. In dai ka farar da wani abu wanda annabi ba, kana nufin nan annabi ya gaza shine kai. Ba ni na faɗa, Maliku ne ya faɗa a cikin littafin Al-I'tisam na Imam Shatibi. Yace duk wanda ya farar da wani, inna man ahdatha fi hadhihi al-umma shay'an lam yakun alayhi salafuha Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin wannan al'ummar wanda magabata ba a kai suke ba, faqad za'ama anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam khana ad-dina, yana nufin annabi ya ha'inci addini, ya ɓoye wani abu. لأن الله تعالى يقول دومن الله تعالى اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. سيتي فما لم يكن يومئذ دينا لا يكون اليوم دينا. Duk abin da a zamanin sahabbai da tabi'a bai zama addini ba, yau ba zai zama addini ba. Da haka duk abin da yan bid'a sa kawo za mu ce musu bid'a ne. Ka taba ganin sun kure mu? Tun su malam suna matasa suke faɗa, har ma mu muka taso muka ci gaba da faza, amma har yanzu an kasa kure iyayenmu da kakanninmu, an kasa kure mu, ko ba za a kure kannanmu ba, ko ba za a kure iyayenmu ba. Amma su suka faɗi magana za mu ce ba daidai ba ce, ko mu kawo littafi. Wani malami babba ana ziga shi a Kano, wai la ilaha ba ta da shurut, ba ta da nawaqid. Na ce wannan bari mai huɗu ba ƙwaya ɗaya. Na mai huɗu ba, na kawo rukunanta, na kawo sharuɗanta, na kawo nawaqid nata. Na ce yana karanta muktasar, a muktasar akwai babar ridda. Me ridda? Nawaqid na la ilaha illallah, amma ya karanta muktasar din ya kuri da shi. Ka san in bid'a akwai kuri da muktasar. Kuma shi muktasar din fa baya cikin ummahatu kutubil Malikiyya, baya ciki. Irin su alwadiha, irin su almustakhraja, irin su alutbiyya, irin su almudawwanatul kubra, su ne wannan ummahat na malikiya. Shi fa gaba ɗaya muktasar an rubuta shi ne a ƙarni na 9 ko na 8. Wa'ancin kuma a ƙarni na 2 da ƙarni na 3 aka rubuta su. Amma yanzu sai ma ba karanta muktasar ba. Kuma su rashin karanta wannan, Allah ke yi. Ƙa'ida takwas: albid'atu kullu ma khalafa alkitaba wa sunna wa ijma'a salaf al-umma. In kana so gane mai bid'a, abin da ya saba Qur'ani da sunan addini, ya saba hadisi da sunan addini, ya saba ijma'i sahabbai. Haka Shafi ya faɗa: ma khalafa kitaban aw sunnatan aw atharan an ba'd ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sauran magana Ibn Taymiyyah ce da Imam Shatibi, sai a karanta. Na tara: albid'u fi bidayatiha takunu sagiratan thumma tukabbir. Ita bid'a a farkon ta zaka ta fara yar kaɗan, amma in ana tafiya a hankali a hankali sai ta zama babba. Bari muku misali, lokacin muna yara, ba masu malam ba, mu lokacin muna yara, maulidi rana ɗaya ake, ranar 12 ga wata. A gada ɗan kaɗan ne. Aka dawo a 12 ga wata a 19. Ya yi girma ko bai girma ba? Sai a dawo ma duk watan gaba ɗaya ma ana yi, saboda ba ta da mizanin da zaka ce wannan daidai da wannan ba daidai ba ne. Aka dawo ana taron wata, da haka watan kafin a safar ne ko watan safar ma sai a tare shi a fara maulidi. Rabiul awwal ma a yanzu kuma har rakiyar wata ake Rabiul Thani. To ba iya wannan girman ba, akwai maulidin Inyasi, akwai na Tijjani, akwai na Zailani. In ka je gurin in Shi'a kuma, bayan sun yi na manzala sai salama, za su yi na Sayyidina Ali, za su yi na Fatima, za su yi na Hassan, za su yi na Husaini. Abin kunya ma sun fara yin na Zakzaky duk kafin ya mutu. Ko ba sa yi? Kamar suna yi ko? Dan suna yi ko ga musu daina, in ba sa yi kuma shikenan sun dan rage bidar kamari. To sannan ka'ida ta gaba: iktisadun fi sunnatin khairun min ijtihadin fi bid'atin. Kai sannu sannu a cikin sunna, kai riko da sunna, kai sannu sannu a sunna kafin yafi ka zake ka dage sai kai bid'a. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa. Wata magana ta Ayyub as-Sakhtiyani ya ce: mazdada sahibu bid'atin ijtihadan. Duk lokacin da wani dan bid'a ya dage da yin bid'a, to wannan yin bid'an illa zada min Allah azza wa jalla bu'da, sai ya ƙara nisa ga Allah. Allah ya tsare mu. Ko gane, wani sa'in bid'a sai a zo ma da abu mai kyau, wani sa'in sai a zo ma da abu mai kyau a ce za a yi bid'a. In ka kalli Sa'id ibn Musayyib, yayi wani abu kawai, ya ga annahu ra'a rajulan yusalli ba'da tulu'il fajr, ya ga wani mutum yana yin sallah bayan alfajr ya keto, aksar min rak'atayn. Kaga in alfajr ya keto, rak'atul fajr kawai ake yi. Kala mun gane, rak'atul fajr kawai ake. Shi kuma yana ta sallah, yukthiru fihi man ruku'a wa sujud, yana yawaita ruku'u da sujudi a ciki, da sujuda a ciki. Fa na sai ya hana shi, ya ce kai ka daina, ba kyau. Asan wani koma zai ce kai sallah zaka ce ba kyau? A wannan gurin raka'a bi kaɗai, Ake yi yan gajeru sauƙaƙa. Shi sa malaman fiqh ma suke cewa Fatiha ake karanta. Dala ba haka ba? Wasu mu sai qul huwallahu da falaqin nas, su falaq ma asa Isa da dai sauransu. To ya ce ya Aba Muhammad, yu'adhibuni Allahu ala sala, yanda ina sallah sai Allah ya mun azaba? La, ya ce a'a, dan kana sallah Allah ba zai ma ba azaba ba, walakin yu'adhibuka ala khilafi sunna, amma Allah zai azabtar da kai saboda ka saba wa sunna. Kai, sunna akwai daɗi wallahi. Muna gane ha? Mu je kaida ta 11. As-salafu ridwanullahi alaihim kanu yanhauna 'anil bid'ah wa an mujalasati ashabiha lima fi dhalika min khatar al-bid'i 'ala ad-din, wa hadha ba'd ma warada an. Magabata suna hana yin bid'a. In ga mutum zai bid'a ka hana shi. Kuma suna hana zama da dan bid'a. Saboda me? Saboda hatsarin da ke ciki na bid'a akan addini. In kana sauran dan bid'a, wata ran kai sai kai bid'a. To sai kawo maganganun malamai. Amma ga magana Abdullahi dan Abbas, ita kadai zan karanta. La tujalisu ahlal ahwa, kada ku zauna da ma'abota san zuciya, su ne yan bid'a, fa inna mujalasatahum mumarridatun lil qulubi, domin zama dan bid'a yana sa cutar zuciya, domin zaka fara kyamar abin da Annabi ya zo da shi. Ka'ida ta 12: inna tawqira ahlil bid'i wal julus ma'ahum hadamun lil islam. Girmama yan bid'a da zama tare da su rushe musulunci ne, haka Imamu Shatibi ya faɗa. Da haka ba a zama da yan bid'a, ba a zama da yan bid'a. Sun ba mu wahala fa, musamman malamanmu, wallahi sun ba su wahala. Shi sa tanan na faɗo wata magana nan ma bari in maimaita. Na ce da malamanmu an kore su da gidan haya, an ƙwace musu mata, an dake su, an jefe su, an musu wulaƙanci kala-kala. Amma yanzu ɗan bid'a ko a tsaye aka haife ka, baka yi saka zo ka ce kawai za ka sa mana duka ba. Dala zai yiwu? Duk rashin kunya sai dai kai a masallacin ku, amma baka isa ka zo kawai ka ce zaka dake mu ba. Ba za su iya ba. Kuma na faɗo ta magana a Kano suna jin haushi. Na ce ‘yan izala sun fi ‘yan bid'a yawa. Kun san me yasa ake ganin su da yawa? Su ‘yan biki ne. A ranar Maulidi ake ganin yawan su da ranar Takuta. Sai su haɗa da mutanen gari, amma kowa ya ware nasa wanda ya da aƙidarsa. Shi sa wani zo ya ce min wai, to in kun yadda kuna da yawa, ku fitar da ɗan takara ku gani in za ku ci. Na ce ku ‘yan ɗariƙa ku fitar ku ce wannan na ‘yan ɗariƙa ne za ku ci. To za su ne? An kama shi. Wani Sheikh Sani Khalifa yana da hali mai kyau kamar yadda wasu sun faɗa a social media. Na ce to kuma wannan mu ba abin da za mu faɗa, wa menene, wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizina. Da haka mu abin da muka sani game da shi nagartarsa, kuma iya tunaninmu wallahu alam, wannan bawan Allah ba zai yarda a haɗa baki da shi a ce za a yi juyin mulki ba, iya tunaninmu. Dan haka akan wannan tunanin na muke mai addu'a Allah ya fitar da shi, Allah ya tsare shi. Amma in kuma akwai wani abu da mu sani ba din, shin ya yarda an da shi aka haɗa, to kaga wannan shi ya jawo kansa. Amma dai mu zaton mu da fatan mu shine ba zai yi ba. Kuma kuɗin sun sai suka yawa, suka ce miliyan 2. To me miliyan 2? Wasu kuma suka ce biliyan 1. To sai na ga ana jawabi da Fuad yana bayani a Kibla FM, yana cewa kuɗin sun kai biliyan 8. Kamar haka Fuad ya faɗa ko? To akan za a yi juyin mulki za a iya ba malami naira biliyan 8? 'Yan siyasar da suke zuwa su tara malamai 100 su ba su biliyan 20 su raba 200,000 su ne su ba da, su ne dan an zo zaɓen mulki a ce za a ba da biliyan 8 ko biliyan 1. To ni duk wannan ya sa musu wasu wasi. Da haka mu addu'ar da muke masa, Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi, Allah ya fitar da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ba shi da laifi a cikin wannan al'amarin. Sannan abu na biyu da na faɗa akan wannan magana, sai na ce in yana da gaskiya, to kila wannan zakaran gwadin dafi ne. 'Yan siyasa in sun gane malamai za su kawo musu cikas, musamman kaga 2023 malamai su suka kawo wannan gwamnatin. Wannan gwamnatin ta zo tana gallaza wa mutane. Ga cire subsidy na mai, ga cire subsidy na dala, ga matsalolin rayuwa, ga haraji, ga hare-hare ma yanzu har da ƙasar waje ana kawo mana hare-hare a wannan gwamnatin. To kaga in suka gane malamai za su iya haɗa kai Su ce kar a zaɓe su, kila sai su fara ɗaukan wannan a matsayin mataki. Ba ca ne haka ba ne. Wannan ba zai hana mu kuma mu tunani ba. Muna da freedom na tunani. Ba constitution ya ba mu dama ko section 38. Da haka muna da freedom na tunani. To kar wannan abin ne je yake faruwa. Da haka sannan abu na gaba, kar mu yadda wani lokacin mun zo wa'azi muna cewa duk ɗan ɗariƙar da bai fito da aƙidar kafirci ba a wajen mu menene shi? Musulmi. To bai kamata musulmi ya shiga cikin bala'i kai farin ciki ba. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Mu da suna zagin mu, suna zagin malaman mu, ba za mu zagi nasu ba. Na tabbatar ma da a ce Sheikh Abdullahi Balalau ne ya shiga bala'in nan, Allah ya tsare shi, da yanzu duniyar nan ta cike. Da Malam Kabiru Gombe ne da ta cike. Da Professor Muhammad Sani da ta cike. Duniya ta cika. Ba za su yi mana irin wannan adalcin ba, saboda su kullum ya tarabbas min ad-dawa'ir, kullum bala'i suke jira ya fada mana. Allah ya tsare mu. A gurguje, abu na 12, a na 13, at-tahdhiru minhum wajib bi ittifaqil muslimina. Ma'ana nisantar yan bid'a, ka tsoratar da mutane kar su bi su, wannan wajibi ne da ittifaqin musulmi. Na 14, la yajuzu al-hukmu 'ala al-muslim ala muslimin bi annahu muftadi'un illa idza jaa aw ittaba bid'atan tukhalifu al-kitaba was sunnah. Baya halatta ka hukunta wani musulmi da cewa dan bid'a ne, sai dai in ya zo da wani abu ko ya bi wani abu da bid'a ce da ta saba wa Qur'ani da sunna. Da Allah mun gane? To sai dai wannan, kamar irin su khawarij, kamar irin su rafida, kamar irin su qadariyya da murji'a da mu'tazila. Na biyar, na 15, laysa fil islami bid'atun hasana fa inna kulla bid'atin dalala. Babu wata bid'a mai kyau. In dai bid'a ce, sai dai baka fahimci menene bid'a ba. Matsalar da ake samu, mutane da ba su fahimci bid'a ba. Ita bid'a ka kirkiro wani abu a addini da sun za a samu lada, shine bid'a. Ba ga malamin yan bid'a da ya rasu, wata rana ya zo na cewa annabi ya ci dan wake ne? Dan wake bid'a ne, dan Allah ka ji. Malami fa, annabi ya sa malam malam ne? Babbar ya sa gari ne? Gari ko babbar riga ko gari? To kaga malam abin da bai gane ba, addini gida uku ne: akwai aqida, akwai ibada, akwai mu'amala. Aqida sai da Qur'ani da hadisi. Ibada manzon Allah ke koyar da ita. Shi kuma wato abin da ya shafi mu'amala, komai ya halatta sai abin da nasi ya zo ya ce haramun. To da giya ba halal bace? Nasi ya zo ya ce haramun ce? Da mutum ya gaji matar babansa kuma ya rinka kwanciya da ita ba halali ba ne? Qur'ani ya ce wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salam, ya haramta. Duk wannan a cikin mu'amala ne, amma bai fahimta ba, kar ku zarge shi. Abu na 16, ina sauri ne, an riga ina mun lokaci, za ku na karanta komai, a yi haƙuri. Abu na 16, an-niyyatul hasana la tukhriju shay al-muhdath an kaunihi bid'atan bi tilka an-niyyatil hasana. Yau a gaba ta ƙarshe wacce mun manta ba, wannan akwai abu wannan Muhammad ibn Salam, ibn Abdussalam, afwan, ibn Abdussalam shine ya kasa bid'a zuwa hasana da wacce ba hasana ba. Malamai kuma sun mai raddi. Kawai wani zai ce ma akwai bid'a hasana, ƙarshen abin da za su dogara da shi shine magana Umar dan Khattab da yaga ana tahajjudi a jam'i, ya ce ni'matul bid'atu hadi, madalla da wannan bid'a. Shi kuma abin da yake nufi, da ana yi aka daina aka dawo yanzu. Da haka bid'a ce ta lugha, ba bid'a ce ta istilahi ba. Wannan shi kuma kyakkyawan niyyar mutum, in kai bid'a ba za ta hana a ce wannan bid'a ba ne. Misali, Abdullahi dan Mas'ud ya wuce ta masallaci ga wasu mutane suna jiran sallah, amma sun yi halka haka, halkoki nan, wa'annan sun yi halka sun kewaye, wannan sun yi halka sun kewaye. Wa fi kulli halqatin rajulun wa fi aydihim hasa. Kowace halka da aka yi akwai wani mutum ga tsakuwa a hannunsu, yana ce musu sabbihu mi'atan fa yusabbihu, fa yusabbihuna. Ku yi tasbihi 100, sai su ringa ƙirga da wannan tsakuwar. Ku yi kabbara 100, ku yi halala 100. Sai na Abdullahi da Musa zuwa ce kai, ku ringa ƙirga laifukan ku, ni na muku alƙawarin cewa kyawawan ayyukan ku ba za su tozarta ba. Yace ya ku al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa kuke saurin halakar da kanku? Yace haula sahabatu nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam mutawafirun Wa hadhihi thiyabuhum lam tabul wa aniyatuhum lam tuksar. Ma'ana yana son nuna musu kusancin su da sahabbai, tufafin su busu rididdige ba, abin da suka ci abinci bai gama karyewa ba. Yace na rantse da Allah, na rantse da Allah, yake cewa, ya ce innakum la'ala millatin hiya ahda min millati Muhammadin. Yace ku kuna kan wata shari'a ne da kuke ganin ta fita addinin Annabi Muhammad, ko kuma dai kun buɗe ƙofar bata ne? Suka ce ya Aba Abdurrahman, ma aradna illa alkhair, ba abin da muke nufi sai alkhairi. Sai ce mutum nawa ne yake nufin alkhairi ko ba zai same shi ba tun da bai ba hanyar daidai ba. Da haka riga cewa alkhairi kake, a'a, kawai ka tsaya kan Qur'ani da Sunna. Kar ka ce na kirkiro kaza. Ko maulidi an kirkiro shi ne da wata manufa mai kyau. Hatta waddan da Suwa'an da Yagusa da Ya'uqa da Nasra, asali an yi su ne da kyakkyawan niyya, da ƙarshe aka ji ana shirka. Kawai tsaya iyakan nasi. To abu na 17 na ƙarshe, kasratul bida'i wa kasratu ahliha min amarat iqtirab sa'a. Yawan bid'a daga ana yin ta ko ina, da yawan ma'abota bid'a alama ce ta tashin alkiyama. Da wani malami al-Imam Abu Uthman. Al-Imam Abu Uthman an haife shi a shekara ta 373, ya mutu a shekara ta 449. Malami ne abun koyi, mai tafsiri, mai wa'azi, sannan muhaddis. Ana kiransa da Sheikhul Islam, hatta Ibn Taymiyyah ya kira shi da Sheikhul Islam. Sunansa Abu Uthman Ismail ibn Abdurrahman. Haka Zahabi yayi tarjama a cikin Siyar A'lam an-Nubala. To yana da littafi Aqidatu Salafi Ashabul Hadith. To da kan kaga yan bid'a suna yawa, wannan ya kirkiro tasa, wannan ya kirkiro tasa, wannan shi ma ya zo ayi da shi, wannan alama ce ta tashin alkiyama, alama ce ta tashin alkiyama. Shi sa malam ya ce wala yaghurranna ikhwani hafizahumullahu kathratu ahli albid'a. Kada yan uwana su rudu, Allah kare mun su yawan ahli bid'a, yan bid'a kai ya rudar da su, wa wufuri adadihim, da yawan cika adadin su. Fa inna dhalika min amarati iqtirabi sa'a, wannan alama ce ta kusancin ranar alkiyama. Idar rasul al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya fada, inna min alamati sa'a waqtirabiha an yakilla al-ilmu wa yakthura al-jahlu. Shine ilimi ya kadan, jahilci yawa. Sai ce wal ilmu huwa sunna. To ilimi a nan ana nufin sunna, wal jahlu huwa al bid'a, sannan jahilci shine bid'a. Wa man tamassaka al yawma bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya riko yau da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa amila biha, ya aiki da ita, wastaqama alaiha, ya tsaya akan ta, wa da'a bi sunnati ila, ya kira zuwa ga wannan sunna, kana ajruhu awfar, ladan sai zama cikakke, wa aktharu min ajri man jara ala hadhihi aljumla fi awail alislam wal milla. Sai zai samu lada banda wacin daraja suke da shi sama da mutanen farko, saboda yanzu mutane sun fi yawa. To wannan a gurguje shine abin da ya shafi wannan takarda da muka yi daura a kanta. Da abin da ba a gane ba, ga su malam suna kusa. Ni ma wanda yake da lamba ta zai iya kira na ya ce malam, guri kaza dama baka fassara ba, ina so a fassara mu. Zan fassara ma. Ba mu da aikin da ya wuce wannan, ba mu da aikin da ya wuce wannan. Abin da ya sa muka yi shi a gurguje saboda lokaci, kuma na san malam ya bani lokaci da yawa, ya mun kara. Ka san ni mutanen Zaria suna mun kara saboda ni mai gidansu ne, in zan to ina ta musu da gurasa. Ka san yan Zaria ba sa koshi sai na kawo musu gurasa. Da haka in zan zo tafsiri karama, ka tambaye malam ya Jafar, ina jin ina tawa da gurasa. Ai ina ba ta gane. Amma dai abin da zan yi shaida da shi shine gaskiyar magana, shine mutanen da suke Zaria wallahi suna da karamci, suna da mutunci, suna da sanin ya kamata, suna daga cikin mutanen da nake jin daɗin mu'amala da su kuma ne wasa da su. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.